Bar mu fara Myanmar, inda tankokin yaƙi da motocin soji suka shiga babban birnin Naypyidaw yayin da shugaban Aung San Suu Kyi da aka yi wa juyin mulki ke ci gaba da zama a tsare. Sai kuma Italiya, inda tsohon shugaban babban bankin Turai Mario Draghi ya gana da shugaban Italiya Sergio Mattarella. Mattarella ya buƙaci Draghi da ya kafa gwamnati bayan tattauna tsakanin jam'iyyun ƙasar na samar da gwamnati haɗaka. Sai kuma ƙasar Japan, inda jami'an wasannin Olympics suka fitar da matakan farko na kariya daga cutar coronavirus. A Australia kuma, iska mai ƙarfi ta yi barazanar hura wutar daji a yankin Perth Hill, wanda ke nisan kilomita 40 daga babban birnin ƙasar. Da ƙarshe kuma ana Amurka, shugaba Joe Biden ya kai ziyarar jaje a majalisar dokokin ƙasar domin karrama Brian Sicknick, ɗan sandan majalisar da ya mutu lokacin da magoya bayan tsohon shugaba Donald Trump suka ɗana majalisar.